Kuma ga bidiyoyi da dama, musamman a cikin sallah ma Ibnu Taymiyyah yana kirkiro bidiyoyinsa yana yi. Misali, a cikin Miftahu Dari Sa'ada, a lokacin da ya zo fassara hadisin Anas ibn Malik, hadisin nan da yake cewa kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, sai ya ce kama yanbaghi lil muslimi an yastaghfira li akhihi al muslim, kadhalika yanbaghi lahu an yastaghfira kama yuhibbu an yastaghfira lahu akhuhu al muslim, kadhalika yanbaghi lahu an yastaghfira li akhihi al muslimi, fayasira hijra rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Sai ya ce wa kad kana ba'd salafi as-salih yastahibbu li kulli ahadin an yudawima ala hadha ad-du'a 70 marratan, fayaj'alu lahu wirdan minhu wirdan la yukhillu bihi. Sai ya ce وقد سمعت الشيخ الإسلام ابن تيمية يفعله وذكر فيه فضلا عظيما لا أحفظه. Yace har ma ya ambaci babban falala ga wannan zikirin 70 70 ɗin da ake yi. Kuma wannan zikirin ya ce fa Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wa sami'tuhu yaqul, na ji Ibn Taymiyyah yana cewa inna ja'alahu, shi wannan wurdi da suka kirkiro, suka haddada masa adadi, suka khassasa masa manfa'a, suka ce kuma an so kowa ya yi shi. To shi wannan wurdin fa Ibnu Taymiyyah, shi Ibnu Qayyim Jawziya ya ce na ji Ibnu Taymiyyah ya ce inna ja'alahu baina sajdatayn jaiz, a sanya wannan wurdin tsakanin sujada guda biyu cikin sallama jaizi ne. Ka gani yanzu fa a cikin sallah ake kirkiro wurdi, aka kayyada masa adadi, a nuna kuma yana da falala mai girma, a sowa kowane musulmi ya yi shi, kuma a ba shi umarni ya yi wannan zikirin a cikin sallah. Kuma a wannan lokacin ake hana musulmi ya yi addu'a bayan sallah. A cikin sallan ake kirkiro zikiri a yi, amma a bayan sallah kuma ana hana mutane su yi zikiri. Ka gani, addini ne ta tanakudat, kuma wannan bid'a ne. Inda ɗan ɗarika ne sai ka ce masa ɗan bid'a, amma gashi kuma wannan yayi ka ce masa kuma shine Imamu sunna. To kuma babu ma wanda ya san shi a cikin musulunci sai su. Sai su waye? Wani sahabi? Ba ma sahabi ba, ba ma tabi'i ba, ba ma atba'i tabi'in ba, ba ma salafus salihin ba, ba malamai magabata ba. Kai, in daga gidansu akwai ma wani malami banda su biyu, a kawo mun shi. Banda su biyu din, duk duniyar musulunci banda su biyu a kawo mun shi a gidansu, ba a wajen gidansu ba fa, a cikin gidansu kawai nake so a kawo mun, banda Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Wannan kuma gashi nan a rubuce a cikin littafin su Bada'i'ul Fawaid, akwai shi a nan ma ai, Bada'i'ul Fawaid. Kuma a cikin su akwai mutane da ake ce musu, si Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake ce musu arifin, wa haddathani ba'dul arifin, ya gaya masa cewa sun yi magana da Allah a cikin Miftahu Dari Sa'ada. Yana dawafi Allah ya masa magana kuma ya mayar ma Allah magana. Wayannan duk suna nan, mun san su a cikin littattafan su. Akwai wayansu 'yan bid'a da suka wuce wannan? Kuma a ce mun wai su ne limaman sunna, ai mana ƙarya. In ka isa ka tabbatar mana cewa hakan bai faru ba, ga littafin za mu karanta maka shi a gurarensa gaba ɗaya. Wannan duk za mu iya nuna wa duniya, kuma insha Allah yara ma za su iya nuna musu.